Abin da nake son shi Bello Goronyo ya sani, wanda yake maida maraddi kan wannan magana, ya sani shi tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ne lokacin da Aminu Waziri Tambuwal yana gwamna a lokacin gwamnatin su ta PDP. Wannan deputy gwamna yana a matsayin ciyaman zaɓaɓɓe ba ko kantoma ba na ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni, ya san abin da ka shiga da abin da ka hita ga ƙaramar hukumar mulkin da yake mulki ta Sabon Birni. Kuma yanzu halin da ake ciki, mataimakin gwamna ne na jihar Sokoto, yana da hannu, yana da masaniya kan duk abin da ka gudana ga ƙananan hukumomi. In ka ɗauki misali da ita ƙaramar hukumar mulkin da shi ciyaman na PDP ya hito, shi Bello Aliyu Goronyo, ina mai tabbata maka a cikin ƙaramar hukumar mulkin Goronyo yanzu haka ana gina gidaje 250 na 'yan gudun hijira a cikin wannan ƙaramar hukumar mulki.
Ƙaramar hukuma ne take ko kuma gwamnatin jiha?
A gwamnatin jiha ke yi.
To ai shi yana maganan ba a sakarwa ƙananan hukumomi mara ne saboda su gudanar da irin waɗannan aikace-aikace, maimakon a ce gwamnatin jiha ne kila kamar yadda mutane ke zargi take amfani da kuɗin ƙananan hukumomi take irin waɗannan aikace-aikace.
To yanzu in ka diba aikace-aikacen da yake magana, ai sanin kowa ne akwai ayyukan da gwamnatin tarayya ke zuwa ta yi a jiha. Kamar yadda gwamnatin tarayya ke irin wannan aiki a jiha wanda take ganin ƙaramar hukumar mulki ba ta iyawa, haka akwai ayyukan da gwamnatin jiha ke zuwa ta yi a jiha. Sunana Muhammad Shu'aibu Bakwai, Sabon Birni, Sokoto, tarayyar Najeriya.
To Malam Muhammad Shu'aibu Bakwai, a 'yan kwanakin nan akwai wani hoton bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta inda shugaban jam'iyyar PDP na jihar Sokoto ya yi wasu zarge-zarge wadda ya alakanta da wani bidiyo ko kuma in ce wata hira da aka yi da mataimakin gwamnan jihar Sokoto, wadda ya sa shi ya sake jaddada zarge-zarge da ake a baya cewa sakacin gwamnatin jihar Sokoto shi ya kai ga sanadin kisan marigayi sarkin Gobir, musamman ma shi mataimakin gwamna akwai sakacin shi wadda kuma daga yankin sarkin ya fito kuma harkokin tsaro ta hannun shi suke. Ya kuka ji da waɗannan zarge-zarge?
Alhamdulillahi, shi al'amari na rayuwar musulmi dama abu ne wanda yake mu sanin mu ne bisa ga duk wanda adda imani ba mai iya kauce ma duka yadda Allah Ubangiji ya tsara rayuwar shi. Na farko dai koyo shi muna roƙon Allah subhanahu Allah ya jaddada rahama mai farma sarki bir Allah jikan shi ya himi kuɗin shi. Maganar sakaci dan aka maganar siyasa cikin tsaro ko al'amari yakan lalace na tsaro. A waɗannan kalamai da ciyaman Fati na PDP ya yi kalamai ne waɗanda addaban haushi, addaban takaici ga musamman mu waɗanda koki ga mai alfarma sarkin Gobir. A kowa ne mai alfarma sarkin Gobir ya haɗu da wannan bala'i bayan ya dawo daga wajen taro. Amma shi ciyaman na PDP ya manta cewa a cikin gudunmuwa da ƙoƙarin da hubbasa da wannan gwamnati ta yi ka samu ceto rayuwar shi ɗan sarkin Gobir Kabiru, wanda yake kuma samo shi cikin ƙoshin lahiya. Wannan ba ne wanda ya kamata idan har za su haɗi cewa an yi sakaci wajen kisan sarkin Gobir, to ya kamata su haɗi cewa an yi ƙoƙari wajen karɓo ɗan sarkin Gobir daga hannun waɗannan 'yan ta'adda. Kuma al'amari na siyasa koyo shi mutane sukan kalle shi kuma su ba shi fassara ga abin da ya shahi siyasa.
Daga cikin gazawa da ya nuna shine cewa a lokacin da aka yi sanadin mutuwar sarkin Gobir, shi mataimakin gwamna wanda ya fito daga Sabon Birni, inda a ce shi ne shi shugaban PDP ya ce da zai murabu saboda gazawar gwamnatinsu na ceto shi sarkin Gobir.
To, mun ga yana shugaban jam'iyyar PDP ba ko mataimakin gwamna ba, aka shiga ƙauyen Garki a Sabon Birni aka kashe sama da mutum 80 bai yi marabus ba. Mun ga shugaban jam'iyyar PDP a lokacin gwamnatin suna mulki aka zo mahaifa ta garin Goronyo aka shiga kasuwa aka yi kan mai uwa da wabi aka kashe sama da mutum 100 kuma bai yi marabus ba.
To ai shi shugabancin PDP yake ba shugabancin jihar Sokoto an danka mishi harkar tsaro a hannun shi na al'ummar jihar Sokoto ba.
Lokacin da aka yi wannan abun na ƙaramar hukumar mulkin Goronyo aka shiga kasuwa aka kashe mutane, gwamnatin PDP ke mulki kuma shi su ke gudanar da mulki domin yana ciyaman na jam'iyya ta PDP ga wannan lokaci.
Shugaban jam'iyya wanda yake shugaba ne na al'umma, shugaba ne na siyasa, shi an mutum da daidai ya nuna jin zahi ne kan faruwar al'amari. A cikin garin Gwaranyo, a cikin kasuwa, aka zo aka kashe sama mutum 100 lokaci guda, kuma bai ce komi ba, bai yi magana komi ba, balantana maganar murabus. Ina mai tabbata ma ni nau tunani da tunanin sauran al'umma mun yi kallon sakaci ga tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal. Akwai misalai da dama lokacin da 'yan ta'adda suka kama ɗan uwan sarkin yamma wanda yake dukan fafutukar da yake yi ta hulɗar siyasa a nan jiha, kowa ya sani, sanin kowa ne, wannan Allah yana yi ne sanadiyar shi sarkin yamma. Lokacin da ya samu irin wannan ibtila'i, ai mai girma sarkin yamma bai tsaya jiran gwamnati ba ta ba shi kuɗin fansa domin ya karɓo wannan bawan Allah, domin ya san duk abin da yake yi don shi yake yi. Ka ya shiga ya fita, aka ba da kuɗin fansa kuma aka karɓo wannan mutum. Don haka ga lokacin da wannan al'amari ya faru, ni nawa tunani ban yi tunanin wai har tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ga irin yadda Gobir ya ba shi gudunmuwa a siyasance, ya ba shi gudunmuwa ga sauran lamuran tafiyar da mulkin shi, ya tsaya yi tsayin daka ta Aminu Waziri Tambuwal ya ba jam'iyyar PDP gudunmuwa, wanda ya hito ga hili ya bayyana duniya ta shaidi cewa PDP yake, har a kama shi cikin irin wannan hali ga irin tarin dukiya da irin matsayi Aminu Waziri ya riƙa a ƙasar nan, a ce har ya tsaya yana jiran wai sai wasu cikin gehe sun ba da kuɗi mai a ceci rayuwar mai girma sarkin Gobir domin sarkin Gobir ya dawo cikin al'ummar shi. Wannan abun ban takaici ne.
Amma in kana wannan magana, Malam Muhammad Sha'u Bakwai, tsaron al'ummar jihar Sokoto baki ɗaya an danƙa shi ne a hannun gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin gwamna Ahmad Aliyu. Kuma yanzu kana maganar wani daban wadda ba shi ne shugaban tsaro na jihar Sokoto ba ya ma ba da kuɗin fansa. Wannan baka ga mutane za su yi zargin cewa gazawa ne ƙarara ta fannin ku na gwamnatin jihar Sokoto, wadda gwamna Ahmad Aliyu ya bayyana cewa kafin a zaɓe shi ya yi alkawarin cewa ko da kuɗin jihar Sokoto zai ƙare sai ya tabbatar da tsaro a jihar Sokoto.
Eh, alhamdulillahi, ai kafin a ɗauki mai girma mai alfarma sarkin Gobir an ɗauki dubban mutane ko kuma ɗaruruwan mutane. Shin duka mutanen nan gwamnatin jihar Sokoto ta ba da kuɗi aka sako su, ko ƴan uwansu suka ba da kuɗi aka sako su, ko kuma wasu ɗaiɗaikun al'umma waɗanda suka yi mahidindimu na rayuwar duniya aka ta yi tarbace aka haɗa kuɗi aka je aka sako waɗannan dubban mutane ko ɗaruruwan mutane? Sannan cewa mai girma gwamna Dr. Ahmed Aliyu Sokoto ya yi rantsuwa wajen kuwan neman zaɓe cewa idan kuɗin jihar Sokoto za su ƙare sai ya tabbatar da tsaro. Har gobe girma gwamna yana kan wannan. Idan ka kalli sha'anin tsaro yadda yake can baya lokacin da gwamnatin shi wannan ciya na da ya magana ke mulki, an samu ci gaba a can baya. A koyaushe ina faɗa mutane mai girma gwamna harkar tsaro kaco ba ga hannun shi take ba, domin yana iya abin da yake iyawa kuma yana da matsaya ga harkar tsaro. Harkar tsaro gwamnati ita adda hurubi kacokan ga harkar tsaro. Sannan duk abin da ake yi game da matsalar tsaro a jihar Sokoto, iya gwargwado abin da mai girma gwamna ke iya yi ya yi kuma yana kan yi kuma bai bari a gobe. Domin mai girma gwamna, kada ka manta wacce gwamnatin da ta gabata da 'yan banga da 'yan kai sai da aka hana su yin aiki kuma aka da su na ɗaukan makamai domin ya ta. Amma zo girma gwamnati Ahmed Aliyu Sokoto ya ƙirƙiro da community guard, kuma community guard din na aka ba su horo na musamman, aka su makamai, aka ba su kayan aiki, sannan aka zo ana biyan su albashi da lawi domin gabatar da ayyukansu ga dukkan ƙananan hukumomin da cikin wannan ibtila'i. Wannan ko ana so ko a so abu ba ne kuma ƙoƙari. Yau idan ka ɗauka duk duniya ta ji ana faɗin kwanan mahalba, wadda yake hanya ce mai haɗari. Yau an waye sahiya ko ranar Juma'a da na je Sabon Birni na kwanan mahalba na himinti nawa tare da jami'an tsaro da ke kula da wannan. A duk yana cikin ƙoƙarin da mai girma da ya yi. An ka wuce wannan kwana ta halba ka kai waye, shi ma wuri ne mai haɗari, an kai jami'an tsaro wajen nan. Haka ni kama lisa maka saɓanin can da wuri, duk wanda ya zo haka zai biya wuce kan wannan hanya.
A guje cikin tashin hankali, kuma da wuya sati ɗaya ba a kwashi mutane ba sama hanyar nan. Yau an waye sahe watanni ko muna magana shekara, hanyar nan na lahiya lau, babu wani abu da ke faruwa. Ka ji an ce an zo an ɗauke mutum sama hanya da wannan labari. Wannan dai a yaba ma gwamnatin jihar Sokoto, ba a kushe ba.
A wannan bidiyo nashi ya yi zargin cewa al'umma ne ke haɗa kuɗaɗe a wannan gwamnati ta jihar Sokoto, suke haɗa kuɗaɗe su bawa jami'an tsaro domin su sanya mai su jagorance su su wuce wuraren da ake fama da matsalar tsaro ɗin nan. Wadda daga bisani ne gwamnati ta fara biyan wannan kuɗin mai, tana bawa jami'an tsaro kuɗin mai saboda su jagoranci mutane su wuce wuraren da ke da haɗari. Wannan baka ga kamar gazawa ne ga gwamnatin ku cewa sai da mutane suka fara haɗa kuɗi sannan ta kwaikwayi abin da mutane ke yi?
Babu gazawa cikin wannan al'amari, domin ita gwamnati gwamnati ce ta al'umma, kuma gwamnati ce mai sauraren al'umma, kuma duk gwamnatin da ta zamo tana kallo mi al'umma ke son a yi mata, menene buƙatar al'umma, mina na al'umma suka buƙata a yi musu, kuma ta ga al'umman nan sun dukufa kan wannan al'amari, ta zo ta dibi wannan abu nauyinta ne, ba al'umma ya dace su yi shi ba, ita ya dace ta yi wannan abu, kuma ta zo ta aiwatar da wannan abun. Abu ne wanda a daidai a yaba ma gwamnati, domin mun ga can baya irin waɗannan abubuwan sun sha faruwa, amma aka yi aka gama, har gwamnatin PDP ta gama mulki, baka taɓa jin an ce ta ɗauki wani mataki ba na ɗaukar nauyin jami'an tsaro domin su yi rakiya ga al'ummar da ke zarga-zarga na gudanar da al'amuransu na yau da kullun a wannan jiha mu ta Sokoto. Kaga wannan gwamnati ta yi abin da ya kamata, kuma ta yi abin da ya kamata a yaba mata, kuma ka ga al'ummar ka na buƙatar al'amari ka shiga ciki domin ka taimaka musu, dama shi abin da ake buƙata ga shugabanni. Saɓanin gwamnatin da ta gabata, sai dai ku je ku yi, in ma kashi kan ku za ku yi ku yi, ba abin da ya dame ta, sai dai idan bala'i ya faru ta ruga da gudu ta je wajen jajanta muku.
Akwai kuma wani zargi da ya cewa a yanzu haka idan mutum ya je jihar Sokoto, ƙananan hukumomi a jihar Sokoto sun zama kamar makabarta saboda rashin ba da kuɗaɗen shiga da kuma ababai da suka kamata ga hukumomin ƙananan hukumomi a jihar Sokoto. Cewa abubuwa ba sa tafiya, mutane ba sa zuwa aiki, ko ƙarfe 11 na safe mutum ya je zai ga ƙaramar hukuma ta zama kamar kufayi.
To, wannan magana abu ne wanda aka faɗa musu can baya, shine ya maimaita ya faɗi. A ƙananan hukumomi sanin kowa ne, zuwan mai girma gwamnan jihar Sokoto ya isko ƙananan hukumomi tamkan makabartun ne, babu kowa. A mai girma gwamna ya zo ya inganta waɗannan ƙananan hukumomin. Yau abin da nake son shi Bello Goronyo ya sani, wanda ya ke maida maraddi kan wannan magana, ya sani shi tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ne lokacin da Aminu Waziri Tambuwal yana gwamna a lokacin gwamnatin su ta PDP. Wannan difiti gwamna yana a matsayin ciyaman zaɓaɓɓe ba ko kantoma ba na ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni, ya san abin da ka shiga da abin da ka hita ga ƙaramar hukumar mulkin da yake mulki ta Sabon Birni. Kuma yanzu halin da ake ciki, mataimakin gwamna ne na jihar Sokoto, yana da hannu, yana da masaniya kan duk abin da ka gudana ga ƙananan hukumomi. Duk wanda a jihar Sokoto ya sani hali na yanayi na walwala, na jin daɗi, na jin ƙai, na tausayin al'umma da ake ciki yanzu a ƙananan hukumomin jihar Sokoto yana da bambanci da inda an ka hito lokacin da gwamnatin PDP ke mulki. Ni ba a bani labarin ƙananan hukumomi domin daga ƙaramar hukumar mulki ne hito ta Sabon Birni. Ba a bani labarin ƙananan hukumomi domin tare nake da kwamishina na ƙananan hukumomi na jihar Sokoto, na san irin taimako da irin gudunmuwa da irin abun da ke shiga ga hannun ciyamomi na ƙananan hukumomi da kuma irin ayyukan da ciyamomin ƙananan hukumomi ke yi yanzu da kansu, ba wai sai in ka ɗauki misali da ita ƙaramar hukumar mulkin da shi ciyaman na PDP ya hito, shi Bello Aliyu Goronyo. Ina mai tabbata maka a cikin ƙaramar hukumar mulkin Goronyo yanzu haka ana gina gidaje 250 na 'yan gudun hijira a cikin wannan ƙaramar hukumar mulki.
Ƙaramar hukuma ne take ko kuma gwamnatin jiha?
A gwamnatin jiha ke yi.
To ai shi yana maganan ba a sakarwa ƙananan hukumomi mara ne saboda su gudanar da irin waɗannan aikace-aikace, maimakon a ce gwamnatin jiha ne kila, kamar yadda mutane ke zargi, take amfani da kuɗin ƙananan hukumomi take irin waɗannan aikace-aikace.
To yanzu in ka diba aikace-aikacen da yake magana, ai sanin kowa ne akwai ayyukan da gwamnatin tarayya ke zuwa ta yi a jiha. Kamar yadda gwamnatin tarayya ke irin wannan aiki a jiha wanda take ganin ƙaramar hukumar mulki ba ta iyawa, haka akwai ayyukan da gwamnatin jiha ke zuwa ta yi a jiha. Sannan a ayyukan da yake magana ba a ba da dama ga shugabannin ƙananan hukumomi su yi ba, ayyo wajiya ni na sani cewa akwai abubuwa da dama waɗanda ciyaman na ƙaramar hukumar mulkin Gwaranyo ya aiwatar da kanshi a cikin asusun ƙaramar hukumar mulkin Gwaranyo. Akwai asibiti wadda ciyaman na ƙaramar hukumar mulkin Gwaranyo ya gina WC a cikin wannan local government ta Gwaranyo. Akwai baya ga haka nan kuma shi Bello Aliyu Gwaranyo ya sani saɓanin inda an ka fito duhu ɗaya in an kai sallan magaba bai bari ka yawo wutar sola a dukkanin titin da ka sani a cikin garin Gwaranyo. Bayan wannan, ciyaman na local government ya zo ya gina masallatai, ya gina makarantun nai, ya gyara makarantun nai a cikin ƙaramar hukumar mulkin Gwaranyo. Wanda yake ayyuka ne waɗanda shi ciyaman da kai ya zo ya
DW Hausa, Hausa, Hausa.